Babban hafsin tsaron Najeriya ya ce dole a tabbatar da tsaron ƙasar ko ta halin ƙaƙa. Kotu ta karɓi hujjojin da EFCC ta gabatar kan zargin da ake yi wa Abubakar Malami da ɗansa. Kaso 7 na kuɗin siyan makamai rundunar sojin Najeriya ta samu daga kaso 100 na kasanta a 2025. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Kotun tarayya da ke Abuja ta amince da karɓar wasu takardu guda tara da hukumar EFCC ta gabatar a shari'ar zargin almundahana da ake yi wa tsohon ministan shari'a Abubakar Malami tare da matarsa da ɗansa. Kotun tarayya da ke Abuja ta amince da karɓar wasu takardu guda tara da hukumar EFCC ta gabatar a shari'ar zargin almundahana da ake yi wa tsohon ministan shari'a Abubakar Malami tare da matarsa da ɗansa. Alƙaliyar shari'ar Joyce Abdulmalik ta karɓi hujjojin ne bayan gabatar da su ta hannun shaidar ta huɗu da hukumar EFCC ta gabatar, wanda ya bayyana yadda aka samu takardun daga banki. EFCC na zargin waɗanda ake tuhuma da hannu a aikata laifuka da suka hada da haɗin baki da almundahanar sama da naira biliyan 8.7. Ƙungiyar 'yan ta'adda ta fitar da wani faifan bidiyo tana ƙalubalantar gwamnatin Najeriya kan yunƙurin ceto mutane 416 da ta sace a jihar Borno, tare da cewa a shirye take domin fuskantar duk wani hari. Ƙungiyar ta ba da wa'adin awa 72, tana mai gargaɗin cewa idan ba a biya bukatunta ba, za ta rarraba waɗanda aka sace zuwa wurare daban-daban inda watakila ba za a sake ganin su ba. Rahotanni sun nuna cewa an nemi kuɗin fansa na naira biliyan 5, yayin da ƙungiyar matasa a Borno ta roƙi gwamnati da masu ruwa da tsaki su gaggauta ɗaukar mataki domin ceto mata da yaran da abin ya shafa. Babban hafsin tsaron Najeriya Janar Olufemi Oluyede ya umarci sojoji su ƙara ƙaimi gurin fatattakar 'yan bindiga a arewa maso yamma. Yana mai jaddada cewa dole a tabbatar da tsaron Najeriya ko ta halin ƙaƙa. Ya bayyana hakan ne yayin ziyarar aikinsa ta farko a Zamfara. A cewarsa, ziyarar na da nufin duba shirye-shiryen sojoji, magance ƙalubalen da suke fuskanta tare da ƙarfafa musu gwiwa. Ya kuma buƙaci su tashi tsaye wajen murƙushe masu laifi domin dawo da zaman lafiya. Janar Olufemi ya tabbatar da cewa gwamnati na ƙoƙarin ƙara kayan aikin soji da tallafin jiragen sama, yayin da ya yaba da goyon bayan gwamnatin Zamfara da al'umma. Ya kuma buƙaci jama'a su riƙa bayar da sahihan bayanan sirri domin taimakawa wajen kawo ƙarshen ta'addanci. Mai horas da tawagar ƙasar Brazil kuma tsohon kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na da babbar dama ta lashe kofin zakarun nahiyar Turai a wannan kakar, wanda zai zama karo na biyu a tarihinta. Hasashen nasa ya jawo muhawara a tsakanin masana da magoya baya, musamman ganin yadda PSG ke ƙoƙarin gina ƙungiya mai ƙarfi a Turai tsawon lokaci. Sai dai duk da wannan fata, ana ganin PSG za ta fuskanci ƙalubale mai tsauri daga sauran manyan ƙungiyoyi kafin ta kai ga lashe kofin. Daga cikin Naira biliyan 20.56 da aka ware wa rundunar soji domin sayen makamai a 2025, Naira biliyan 1.46 kacal aka fitar. Rahoton jaridar Daily Trust ya ce hakan na nuni da babban gibi a ɓangaren tsaro, yayin da matsalolin tsaro ke ƙara ta'azzara a ƙasar. Bayanan gwamnatin tarayya sun kuma nuna cewa yawancin muhimman fannoni kamar horo, gyaran kayan aiki da mai na jiragen sama sun karɓi kaso mara yawa, wasu kuma ba su samu komai ba. Wanda hakan ya janyo tsaiko a shirye-shiryen sojoji na yaƙi da ta'addanci da sauran laifuka. Masana tsaro sun gargaɗi cewa wannan ƙarancin kuɗi na kawo naƙasu ga sojoji a filin daga tare da baiwa 'yan ta'adda dama. Sun kuma buƙaci gwamnati ta fifita tsaro tare da tabbatar da gaskiya da inganci wajen kashe kuɗaɗen da aka ware. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Babban hafsin tsaron Najeriya ya ce dole a tabbatar da tsaron ƙasar ko ta halin ƙaƙa. Kotu ta karɓi hujjojin da EFCC ta gabatar kan zargin da ake yi wa Abubakar Malami da ɗansa. Kaso 7 na kuɗin siyan makamai rundunar sojin Najeriya ta samu daga kaso 100 na kasanta a 2025. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.